So nawa mata suke zuwa kasuwa yawon banza, a kama su da hijabi sun yi sata? So nawa? Ba shi ne za su zo su ce ba hijabin ma da ake amfani da shi a yi sata. Ke ce barauniya, mu dai ba barayi bane wallahi. Ke ce barauniya, kuma hijabi ba a yi shi don sata ba, an yi shi ne don mutunta ya mace. Saboda haka idan ke barauniya ce, ke barauniya ne don kisan hijabi na da mutunci, shi yasa kike neman ki ɓadda kama da hijabi. Da baki san mutuncin hijabi ba, za ki karuwanci da shi ba, ba za ki sata da shi ba wallahi. Saboda haka satan ki ya tsaya miki, iskancin ki ya tsaya miki, amma ba mai hana mu sa hijabi da ikon Allah. Halinki, halinki, ke da kika ba za ki sa hijabi ba, gaya mun, gyalen ne zai rufa miki sitar, ya rufa miki tsareci? Saboda baki san me kike yi ba. Sannan akwai 'yan maula. 'Yan maula, za a buga gangan siyasa. Haka ne? Za a buga gangan siyasa, ki zama kin fita hayacinki. Ki ta yawo, a dinga busa, a ja mota ta da ƙura, a bar ku da ƙura. A zo a ce, eh, maganan kenan. Yanzu nan ya kai shekara nawa ba ku da wuta? Shekara nawa? A takbir! Shekara nawa ba ku da wuta? Shekara 2 ko? To ku tsaya ku ji. Idan wanda zai zo ɗan takara, ku saurare ni. Idan ɗan takara na gaske ne, yana so kuma ya kamanta, me ya kamata? Ba ya zo a gyara muku wuta ba? Me kuke bukata yanzu? Ba wutan ake bukata ba? Idan ya zo ya tsaya aka gyara muku wuta, ba ɗan takarar gaske ba? Makarantun 'ya'yanku ya zo aka gyaggyara, wanda ya kamata a basu scholarship aka basu, wanda ya kamata a taimaka musu aka taimaka musu, ya taimaka ma Ɓaure ko bai taimaka ma Ɓaure ba? Amma lokacin wawanci ya ƙare. Matan Ɓaure, mazan Ɓaure, lokacin wawanci ya ƙare. Kar a zo a yaudare mu da wani taliya. Kar a yaudare ki da 500. Eh, ki je ki ta ihu, a tara ku a layi. Ana ku da 500, ana ku da taliya. Duk wanda yake so ya taimaki community, ba kuɗin da za ki karɓa a hannunki shine mahimmanci ba. No. Me ya taimaka wa community ki? Ɗan takara me ya taimaka wa community? Wannan shine. Ku shining idanunku. Lokacin ƙarya, mun ga ƙarya ƙarara, ƙarya kuma shi yake cinye mu har yanzu. A je wata woman leader a bata kuɗi ta je ta gina gidanta, ta gina iyalanta. A bar ku a zo a ƙulla sabulu, a ƙulla omo, a ta bamu. Haka ne? A zo ran da Allah ya bashi, idan kin ce yau ɗanki ba lafiya ko a taimaka miki da kuɗin makaranta, ko kallon ki ba zai ba. Ko ba shine ba? Wallahi mata, ki je a barki kina yawon maula, ana baki shinkafa mudu ɗaya, mudu biyu a gaban ƙofar gidan wani alhaji. Ke nema pure water ki siyar, ki roki Allah ya sa miki albarka. Ki nema sana'a ki rufa kanki asiri. Amma ki je yau ana layi, yana kwance a gidan shi, sai ya fito yana baza babban riga, yana haka, sai a watsa kuɗi, sai ku je rurr, ku je a tattaka ku, a kakkarya ku, yawon maular banza. 15 minutes to time. Muna ganewa? Sannan akwai kawalai. Kawalai ne na baku example ɗin kawalai ko? Na ce muku malamin Islamiyya balle wani banza. Ke babu ruwanki da shi. Saharai, ina gidanku? Ki murtuka fiska ki wuce. Babu ruwanki da shi. Ba a fasa ba da namiji ba. Ta. Sannan 'yan barandan siyasa, na yi magana kan siyasa ko? Sannan masu ɓata suna. Shi wannan yawon banza zai ɓata miki suna. Muna ganewa? Idan kina yawon banza zai ɓata miki suna. Ɗaya illan da zai miki kenan. Abu na biyu, rashin samun mijin aure na gari. Abu na uku, zai shigar da ke cikin fasikanci ko zina. Yawon banza zai koya miki fasikanci ko zina. Yau kina ta bin ƙawaye barkate, gobe ki bi su. Ran da 'yan sanda suka kama su ko 'yan Hisba suka kama su, ba za a kama ki ba? Idan ba kya zina, me ya haɗa ki da mazinaciya? Idan ba kya shan ƙwaya, me ya haɗa ki da ƙawa 'yar ƙwaya? Abokiyar ɓarawo ɓarauniya ce ita ma. Ko ba haka bane? Sannan haihuwa, ya ta haihuwa ba aure. Sannan kamuwar cututtuka irin su HIV, su AIDS, su gonorrhea, su syphilis and what have you. Sannan rashin hankali da nutsuwa. Duk wanda ta saba yawon banza ba ta da kunya ai.
Kowa za ta iya kallon shi, Alhaji kaza kaza, ta dinga magana ba control. Duk wanda ta saba yawon banza, tana ganin maza barkatai barkatai barkatai, za ta da kunya. Sannan akwai yana karya tarbiyyar mutane, tarbiyyar ki zai lalace, rashin daraja, kima cikin al'umma, ba za ki kima cikin al'umma ba. Sannan ai ta zargin ki. Za ki wuce zargi? Za ki wuce zargi? Yau ke ne da Alhaji wannan da mota, gobe ke ne da wancan, ke ne, ya ki wuce zargi har abada. Sannan akwai barazana ga addininki. Idan yau misali wanda ba musulmi ba ya ganki, ya aka zage addini yau, gobe aka zage addini saboda ke, ta yaya za mu yi mu kare addinin mu? Ke a matsayinki na musulma, ai ambassador musulunci ne. Tarbiyyar da musulunci ya karanta da mu kenan. Saboda haka dole ki kare mutuncin musulunci, darajar musulunci da kimar musulunci. Sannan akwai rikicewar kwayoyin halitta. In kika fiye yawo barkate, kina fita bazar bazar, wannan jazibiyar naki na ya mace wallahi lalacewa zai yi. Haka zaki zama wata iri, kwayoyin halittar ki za su zama scattered, ba za a dinga jin ki kamar mace ba, saboda kullum ana ganin ki anyhow. Jazibiyan ki na zama a jiki ne saboda wannan wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Akwai abubuwa da yawa a ciki na kariya. Kina fita barkata anyhow, wala jazibiyan ki lalacewa yake. Shi yasa kullum in muna karantarwa, idan yarinya tana makaranta ko mata tana aiki, ana koya mata abin da zai reforming din jazibiyar. Sannan akwai kuma mun san kwayoyin halittar mace kamar irin su progesterone, follicle stimulating hormones, sannan suna nan ne da yawa. Sannan mafita, menene mafita? Na farko, iyaye su kula da tarbiyyar 'ya'yansu. Iyaye, mu mai da hankali mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu. Amana ne, Allah zai tsaye da mu akan tarbiyyar 'ya'yanmu. Na biyu, aure miji ko mace na gari. Auren miji ko mace na gari, ki fara addu'a. Iyaye, mu koya wa 'ya'yanmu addu'a, mu ajiye kunyan ƙarya, mu gaya musu abin da duniya take ciki.